Wallahi Azum, idan na ga dama zan yi nesa da duniyarka yanda zaka rasa ɗan cikinka. Daman ni ba taka bace, ba zan taɓa zama ba. Da zarar na haihu kamar yadda muka kulla, zan dire maka ɗanka, ka san inda zaka nufa da shi. Ko babu komai juyar matarka sai ta taimaka maka wajen rainansa. Kuma wallahi. Saboda da ke wannan zantuka cikin kuka da ɗaga murya sosai, tuni ta cak ganin ya ɗaga hannu zai ƙara kai mata wani marin. Sai dai me, sharaf aka riƙe hannun Mustapha, hakan yasa duka suka dubi mai wannan aikin. Daskarewa yana mai jin kamar an buga mishi guduma a gaban zuciya. Bakinsa ya ɗauki rawa, sai dai ya kasa furta ko da kalma ɗaya. Ya yarfar da hannunsa, fuskarsa a ɗora tamu. Aisha ce, da gudu ta fice bayan ta jefar da wayar Mustapha a ƙasa, dan daman wayar ta dawo kawo mishi sakamakon kiransa da Hajiya sake yi. Ya ɗauki wayar ya dubi Sauda, idanunsa sun kaɗa ainin. Gaban Sauda sai da ya faɗi ganin irin duba da tsanar da yake jifanta da shi. Tsoron da kada ya ƙara kai mata wani marin, dan ba kaɗan ba marin ya shige ta. Sai dai kuma ya fice da sauri bayan Aisha, wacce a yau ta gama jin abin da bata taɓa zaton za ta ji ba. Ta bi shi da kallon wanda bai san abin da yake ba, kafin ta buga tsaki ta wuce fu zuwa ɗakinta, tamkar za ta tashi sama. Cikin zafin nama ta buɗe sassinta na kaya, bayan ta jefa akwati a saman gado. Har ta kai hannu da zuma fiddo kayanta, sai kuma ta yi sak, kawai sai ta ƙara rushewa da kuka. Ta hakikance wannan abu da ta yi yunƙurin yi babu inda zai kai ta sai dai ta yi babu, wanda hakan sam ba abu ne da ranta ke so ba. Ta rantsa idanu tana shishsheka kuka kafin ta yi kwafa. Ka ci daraja ɗaya a gurina Mustapha, wannan ne dalili guda da zai hana ni nesa da kai yanzu. Ta faɗa a fili tana mai cigaba da kukanta, a yayin da ta soma jin ciwo-ciwo a mararta, wanda ya fi mata kama da na mai al'ada. Hakan ya sa ta nufi bakin gadon, ta zauna tana yamutse fuska. Mayafi ya iske tana ƙoƙarin yafawa, ya yi sallama shiru babu amsa. Mamaki ya kama shi, jikin shi ya ƙara sanyi. Yau Aisha ce ta ƙi amsa sallamarsa? Tabbas ya yi mata babban laifi a yau. Bata ko dube shi ba, ta janyo akwati bayan ta rataye jakar hannunta za ta gota shi ta fice. Ya sha gabanta da sauri, suka dubi juna ido cikin ido. Hawaye Mustapha yake yi, sai dai ya kasa ƙwaƙwaran magana. Ta daure ta haɗiye miyau wanda ba na daɗi ba, ta kauda idanunta daga dubansa. Ban hanya na wuce. Sai a lokacin ya samu bakin magana, ya dafa kafaɗarta. Dan Allah Aisha ki gafarta min. Na yi miki babban laifi wanda na tabbata baki zato ba. Na yar dariya da ta ne ya katse shi, dariya ta yaƙi wacce ta kuka ciwo. Ta sanya hannu akan haɓarsa. Haba haske na, akan me zaka tashi hankalinka? Me kai min? Raina ne kawai ya ɓaci da na shigo na kana yunƙurin dukan mace wanda san ba halinka ba ne. Haske na, ko me mace za ta yi gare ka, dan Allah ka dinga haƙuri da kuma kai zuciyarka nesa. Kaga so da yarinya ce a kanka. Ya saka totin kar wani wawa, kina haka na nufin Aisha bata ji komai ba? To wani matsayi zai ajiye kallon tsanar da ta yi mishi kafin ta baro sashen Sauda? Duk akan ya mari mace ne ko dai Aisha ta ɓoye mishi ne? Haske na, ka yi shiru, ko akwai wani abu ne bayan wanda na gani? Me Sauda ta yi maka kake yunƙurin marinta? Ka san ko yadda ka ɓata min rai? Ya sauke ajiyar zuciya yana mai share gumin da ya fara haɗawa, ya ja tsaki cikin alamun rashin gaskiya. Wallahi yarinyar na so gajiya da ɗabi'unta, ko kusa ba ta da kunya ne. Wani murmushi mai tarin fasarori Aisha ta yi, ta daure ta ce, dan Allah ka dinga haƙuri haske na, ka dinga yi mata uzuri idan ka duba da juna biyun da take ɗauke da shi. Allah ya sauke ta lafiya, bari na tafi. Zuciyarsa har lokacin ba ta yi sanyi ba, har yanzu yana tantama a ce Aisha bata ci komai ba. Yanayin ta na ɗazu kawai ya isa ya shaida wa mutum cewa ko da bata jirka ba, to fa ta ji abin da za ta ji. Jikinsa ya yi mugun sanyi, kunyar Aisha ta kama shi. Ta ina zai so mu bayyana mata gaskiyar magana? Ganin za ta gifta shi ta fita ne ya sa shi saurin dubanta. A'a, ina za ki je? Ki jira yanzu direba zai iso, da zarar ya zo zan yi miki magana please. Ta kuma tana amsawa da to. Ya yi tsaye yana dubanta kafin kuma ya fice ganin za ta dube shi. San baya son su haɗa idanu. Da sauri ta miƙe ta faɗa ban ɗaki ta rufe, a nan jikin ƙofar ta durƙushe ta soma kuka sosai tana shishsheka. Mustapha ne ya ci amanar ta a karo na biyu, ga auren cin amana ga kuma na ɓoye mata babban sirrin da ya dace ya sanar mata. Ta rantsa idanu tana mai jin mugun zafi a ranta. Yau a sanadin Mustapha an kira ta da juya, duk da cewa ba so da ce farkon kiranta da sunan ba. Kafin zuwan Sauda gidan, ita kaɗai ta san kalolin zagin da ta sha a hannun dangin Mustapha. Sai dai bata ji kwatankwacin zafin da take ji a ranta kamar na yau ba. Babban abin da ya fi damunta bai wuce yaudarar da Mustapha ya gare ta ba. Sai da ta yi kuka mai isarta kafin ta share fuskarta ta wanke ta fito. Kai tsaye biro ta ciro a jakarta, ta buɗe durowa ta ɗauko littafi ta yagi takarda. Ta yi rubutu mai tsawo duk cikin zuba hawaye kafin kuma ta nannaɗe ta mai da littafin mazauninsa. Ta gyara fuskarta, ba ta kai ga motsawa daga inda take zaune ba, wayarta ta ɗauki ƙara. A sanye ta janyo jakar ta ciro ta. Hajiya Kubra mahaifiyarta ce, ta amsa sallamarta. Ya na ji muryarki kamar mai bacci, baki taho ba ne? Ta daure ta ƙaƙalo murmushi bayan ta samu da kyar ta saita muryarta. Yanzu zan taho mama, a taya mu addu'ar isowa lafiya. Daga can ta amsa, Allah ya kawo ku lafiya to. Amin mama, kina kusa da daɗi ne? Gashi nan, ta miƙa wa daɗi wayar. Sai gaisa shi ma ta roƙi addu'a daga gare shi, ta kuma ƙara da faɗin. Dadi, akwai magana da nake son yi idan na zo. Dan Allah kar ka fita yau kaji? Ta ƙara shi cikin muryar shagwaba irin yadda ta saba yi mishi. A tsaye kuwa ƙofar shiga ɗakinta, Mustapha ne, gabansa sai da ya faɗi jin abin da Aisha ta furta mahaifinta. Kada dai a ce wani abin ta ji kuma za ta faɗi. Daga can ko daɗi ya amsa mata da to yar daɗi, Allah ya sa na ji alheri. Ta yi murmushi mai ciwo sa'ilin da ta ce ji leɓanta na ƙasa. Insha Allah. Daga haka suka yi sallama, sai a lokacin ta lura da Mustapha ya ƙaraso ciki yana murmushin yaƙi. Dadi ne kuke gaisawa?
Ta yi murmushi, "Eh, sun ɗauka na taho ne." Ya zo na gami da shafa gefen fuskarta. Limshe idanu ta yi, tana matsanancin sansa, ga kuma wani mugun haushinsa da take ji, duka suka haɗe mata lokaci guda. Motar ta iso. Jin haka ta miƙe da sauri ta ɗauki jakarta, ya riƙo ta ta baya, ba tare ta jiyo ba ta daure ta haɗe damuwarta. Ya aka yi, haske na? Ya sanya labbansa saman kafaɗarta. Zan yi kewarki. Murmushi dai mai ciwo lokacin da ruwan hawayen da ta kasa danne su suka gangaro saman kuncinta. Ni ma haka. Ya juyo da ita ya share mata kwallar, dan ba yau ne ta saba zubda hawaye idan za ta yi tafiya ta bar shi ko shi zai tafiya ya bar ta ba. Rungume ta zai ta azuma zillewa game da wayan cewa, haske na, lokaci na ja, ban san tafiya rana, bari na wuce. Bai kawo komai ba, sai kawai sun ɓaci goshinta yana murmushi. Allah ya kai ku lafiya farin ciki na, har na so jin kewanki. Namiji kenan, ta yi furcin a zuciyarta. Ya ja akwatin ta ya gaba tana bin bayansa bayan ta rufe ɗakin ta da makulli. Ta fito tsakar falon, sai kuma ta yi tunanin yi wa Sauda sallama. Ko babu komai ba ta so su rabu suna masu ganin aibin juna ba, tunda ba a san yadda rayuwa za ta kasance ba. Ina zuwa, bari na ga Sauda. Ya tamke fuska ƙwarai. Ban yi miki izini ba, shige ki wuce. Ta ce fuska, haba haske na, babu daɗi ba. Bai uffan ba, hakan ya bata tabbacin amincewarsa. Ta bi shi da kallo, ita kaɗai ta san yadda take ji a ranta. Da kyar ta iya motsawa daga wajen, tana bi ɓangaren Sauda. Sauda na ɗaki, ta gama matsar ƙwallonta ta faɗa wanka. Fitowar ta babu jimawa ta zauna, ciwo kaɗan kaɗan ta mara take ya soma damunta. Tana jin sallama Aisha a tsakar falon ta ja dogon tsaki. Babu jimawa ta ji ta ƙara sallama a ƙofar ɗakinta. Kusan a fusace ta amsa mata. Aisha ta daure bata nuna jin haushi ba, ta shiga ciki. Daga ita sai zani, ta yi ɗaurin ƙirji, sai faman hura hanci take yi. Yaƙi Aisha ta yi. Maman biyu, ni zan wuce, Allah ya raba lafiya. Idan da wani abin da na yi miki a rayuwa, don Allah ki yafe mu. Jikin Sauda kuma sai ya yi sanyi. Ta yi zaton ta zo don ta nuna farin cikin marin da mijin ya yi mata ne. Sai lokacin ta ɗan sassauta fuska. Babu abin da kika taɓa min a rayuwa, ni ma ina roƙon gafararki. Aisha ta sunkuyar da kai kaɗan, can kuma ta ɗago ta dubi Sauda. Ga mamakin Sauda, hawaye ne male-male a saman fuskar Aisha. Ƙarasowa ta yi har gefen ta zauna gami da riƙo hannuwanta. Sauda, dan Allah kada ki rabu da Mustapha. Wallahi Mustapha yana yi miki sanda ko Khalifa bai miki irinsa a baya ba. Wani irin faɗuwar gaba Sauda ta ji, mamaki biyu ya daren mata a zuciya. Na farko yadda Aisha ta gano shirin su, na biyu ko yadda har ta buɗe baki tana faɗa mata wai kada ta rabu da Mustapha, yana santa. Sai kuma furucin Aisha na ƙarshe da ya sanya zuciya ta yin baki ainin, ko kusa ta tsana aibata Khalifa a gabanta. Ta ɗaure fuska ta mau gami da cije leɓe sakamakon motsawa da mara ta ɗanyi. Ta zare hannunta cikin na Aisha, ita kuwa ta ci gaba da magana ta cikin kuka. Sauda, ni kaɗai na san mafarkin da na yi, ban san me kaddara za ta kasance a nan gaba ba. Ni dai taimako ɗaya nake nema a gare ki, dan Allah kada ki rabu da Mustapha. Rayuwarsa ba za ta taɓa cika ba muddin babu ki a cikinta. Sannan ina roƙon Allah ya raba ki da cikin jikinki lafiya. Ki ƙara haƙuri, a rayuwa ba komai ne kake so ki zame maka alkhairi ba. Wataƙila abin da ka tsana shine alkhairi a gare ka. Ya isa haka Aisha, ina ganin girman ki da wani munafincin ki. Dan Allah kada ki ƙara zo min da magana makamancin wannan. Ki tafi, Allah ya tsare hanya. Aisha za ta ƙara magana, saboda ta ɗaga mata hannu. Zafi biyu ya addabe ta, ga na cikin ga na maganganun Aisha. Hakan yasa cikin ɗaga murya ta ƙara faɗi, ki tafi dan Allah. Aisha ta jinjina kai gami da miƙewa tana mata murmushi duk da ruwan hawayen da take fitarwa. Sauda da kallon ikon Allah take yi, har Aisha ta bar ɗaki murmushi ne ɗauke a saman fuskarta wanda ke sanya yadda jikin Sauda. Wallahi Mustapha yana yi miki sanda ko Khalifa bai miki irinsa a baya ba. Ta kasa mance waɗannan kalaman na Aisha. Abubuwa 10 da 20 sun haɗe mata. Bata san sanda ta fashe da kuka ba, ga ciwon mara da ke ƙara yin gaban maimakon ya tsagaita. A can kuwa Mustapha bai wuce wajen aikinsa ba sai da ya tabbatar da tafiyar uwar gidansa. Ya cika mata aljihu da kuɗi ko za ta buƙaci wani abin a hanya. Daga bisani suka rabu, tana bin shi da kallo mai tsayawa a rai har ya sha jinin jikinsa. Mintuna 20 da faruwa haka, naƙudar Sauda ta kan kama ƙwarai. Ko bayan fita Aisha da ke ta saka doguwar riga. A wannan halin Lami ta yi karambanin zuwa don ta duba lafiyarta. Ganin har dawowarta daga siyo mata katin waya bata fito ba, ballantana ta samu damar bata. Hannunta riƙe da katin waya ta tsaya a bakin ƙofa tana sallama. Da ƙarfi Sauda ke kiran sunanta. A gigice Lami ta shiga ciki. Ganin halin da take ciki ta gane naƙuda ce take yi. Ta yi saurin ƙarasowa tana salati. Sannan Hajiya, ashe haihuwar ce ta zo. Ta miƙa mata wayar, kira min Mustapha. Ai da sauri ta karɓa, sai dai bata san yadda za ta yi ba. Asali ma wayar an sanya matakan tsaro. Ta dube ta cikin rawan murya ta ce, bari na kiransa da wayata, wannan bana gane kanta. Kai kawai Sauda ta iya gyaɗawa sakamakon ciwon da ya addabe ta. Banda salati babu abin da take yi sai ko kiran wayo. Yana tsaka da aiki da kuma tunanin da suka caza kwakwalwarsa, ya tsinci kiran Lami. A saboda irin hakan ya adana lambar ta a wayarsa. Da sauri ya ɗaga kiran. Dan bayan sun gaisa ta sanar mishi cewa Sauda na naƙuda. Ai da sauri ya miƙe ya ɗauki hularsa a saman tebur. Sai da ya biya ya shigar da uzurinsa, sannan ya wuce suna bin shi da addu'a Allah ya raba lafiya, ko amsa bai iya yi ba. Taimakon Allah ne ya kawo shi gidan lafiya, ya isa da saurinsa lokacin Sauda bata san inda kanta yake ba, saboda sosai take jin azaba ga gumi da take faman haɗawa. A gigice ya ɗaga ta cak yana kiran sunanta. Ta riƙe hannunsa gam tana faɗin, Mustapha zan mutu, ciki na Mustapha.
Ƙwalla ta cika ƙwayar idanunsa, yana tafiya yana girgiza kai. Ba za ki mutu ba Sauda, insha Allah lafiya lau za ki haihu. Lami, ɗauko akwatin kayan. Ta san akwatin da yake nufi dan da hannunsa ya haɗa shi bayan Sauda ta bashi listin da aka bata a asibiti. Hatta da kayan sanyawa ta sai ya saka kala biyu a ciki, ya kuma nuna Lami inda ya ajiye a cewa sa koda baya nan. Sauda na kallon su lokacin, sai dai bata ce uffan ba, banda baki da ta tabi. Gudu kawai yake yi a saman kwalta, idan ko ya tsaya to ta dole ce, ko a wajen bada hannu ko a ɗan gosulo, duk da cewa safiya ce babu motoci sosai. Da taimakon Allah suka isa asibiti, aka karɓe ta da gaggawa. Nan ya tsaya yana faman zirga-zirga, ya rasa inda zai sanya ransa ya ji sanyi. Sai addu'a da yake faman yi a zuci akan Allah ya sauke ta lafiya. Mintuna 10 da shigar su ya zanci kukan jinjiri. Limshe idanu ya dan daɗi gami da washe haƙoransa. Sai sauƙi ajiyar zuciya yake kamar wanda ya tsere. Lami ita ma ta washe baki, za ta fito da murmushi ɗauke a saman fuskarta. Ina taya ku murna, ta haifi ɗiyarta mace, ina kaya? Wani daɗi ne ya mamaye zuciyar Mustapha, ji yake kamar ya kutsa kai ya ga gudan jininsa. Ya ɗaga hannu sama yana godiya ga Allah a fili lokacin da Lami ta miƙa wa nurse ɗin akwatin kayan. Babu jimawa sosai aka kintsa su. Shi kuwa Mustapha lamba Aisha sai ya ta lalibe don sanar mata da batun haihuwar, sai dai bata shiga ba. Zuciyarsa ta bashi ko rashin sabis ne. Ya ba wa Lami kuɗin mota don ta je ta kawo abinci da sauran abin buƙata. Ta zuba wa jaririyar idanu tana kallo kamar da take da ubanta har ya ɓaci. Banda haskenta babu abin da ta ɗauka nata. Hawaye masu ɗumi suka zubo mata. Haka kawai ta ji matsanancin ƙaunar jaririyar nan ya ɗarsa a zuciyarta. Sai dai ne tana tunawa da cewa daga yau za ta rabu da zaman kunci, kuma ya gushe mata. Daga yau za ta zama mai yin rayuwa ta 'yanci, za ta rabu da wanda ba ta so ta koma wa auren wanda take so, Khalifa. Wani murmushi ta saki, tana jin ɗiyan na kuka, sai dai ba ta niyyar ɗaukar ta. A haka Mustapha ya shigo da sallamarsa, suka ƙura wa juna idanu. Ita ta soma kauda nata idanun sakamakon abin da ta ji kallon na haddasa mata. Ko kaɗan ba ta son ya ci gaba da tasiri. Ya ƙarasa ya ɗauki jaririya mai kama da shi, ya ƙura mata idanu kafin ya soma hawayen farin ciki wanda ya kasa riƙe su. Kuka yake yi sosai, ya dubi Sauda. Ko za ki bata ta sha? Ta miƙe zaune don ko kaɗan bata ƙaru ba a ƙasa. Fuskar ta babu alamun sassauci ta dube shi. Babu wannan tsarin da muka yi, ko ka manta? Ya yi ɗib, sai a lokacin mai tunano abin da take nufi. Na amince zan aure ka bisa sharɗin da zarar mun yi tarayya na haifa maka ɗanka ko ɗiyarka, za ka sake ni. Sannan da zarar na samu ciki za ka biya ni zunzurutun kuɗi har naira miliyan 10. Ni kuma na amince zan raini cikin ka har haihuwa. Sannan ba kuma zan shayar da abin da na haifa ba. Ka amince? Bai mance sa'ad da bayan kwanaki 3 ya koma gare ta ba. Na ji, na amince Sauda. Ni fata na ke yadda ki haifa min ɗin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine abin da ya ambata a zuciyarsa. Idanunsa suka rini. Ya dube ta, tsanarsa ce yake hanga cikin ƙwayar idanunta da kuma sirkin damuwar da bai san silarta ba. Tafin hannunta ta miƙa mishi, cika ma alƙawari na Mustapha. Ya yi shiru lokacin da ya miƙe na jijjiga jaririyar da ke hannunsa. Ki tausaya wa ɗiyarki Sauda, kada ki guje ta, ki shayar da ita ko da na wata 6 ne. Na yi miki alƙawarin zan ninka miki. Ba na so ka riƙe kuɗinka, kada ka ninka min komai. Wallahi Mustapha yau sai ka sake ni, sai ka cika min alƙawarin da ka ɗauka. Idan ko ba haka ba zan tada hankalin asibitin nan yadda kowa zai fahimci abin da ke faruwa. Ta miƙe tsaye ta tako har inda yake. Ka sake ni, ta faɗa cikin ɗaga murya. Ya kasa tantance yanayin da yake ji game da ita. Ganin da gaske neman tara mashi jama'ar take ya sa shi buɗe baki da kyar ya magantu. Na sake ki. Limshe idanu ta yi gami da sakin murmushin jin daɗi. Shi ko juyawa yayi da sauri ya fita hannunsa ɗauke da jaririya. Alhamdulillah shine abin da ta furta a fili kafin ta ɗauki mayafi ta zura takalmi ta bi ɗayan ƙofar sauka daga benen inda ba na Mustapha ya nufa ba. Shi ko Mustapha fitar sai haɗu da ɗaya daga cikin ma'aikatan da ke shawagi a wajen. Ta ƙaraso da sauri tana duban sa. Ya aka yi kuma ka fito da jaririyar da ko awa ba a yi da haihuwarta ba? Ina uwarta? Ya dube ta da jajayen idanunsa, gaban ta ya faɗi. Mutumin da ke farin ciki ɗazun nan ne ya koma haka? Me ke faruwa? Ya daure ya saita fuskarsa, murmushin yaƙi ya saka mata lokacin da wayarsa ta ɗauke ƙara. Dan Allah ɗan riƙe min ita na amsa wayan nan. Ba musu ta karɓe ta tana jijjigawa, cikin sa'a kuwa ta yi shiru. Baƙon nan ba ya gani, haka kawai ji gabansa ya faɗi. Ya daure ya ɗaga, bayan ya amsa sallamar da mutumin da bai gane kowane ne bai yi gare shi. Mutumin ya ci gaba da magana. Dan Allah da Mustapha nake magana, mijin Aisha? Cikin rawar murya mai ɗauke da tashin hankali ya amsa. Eh, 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 shine. Oke, sai dai haƙuri yallaɓai. Aisha sun samu hatsari. Direban ya ji raunuka, gashi na a gadon asibiti a garin Kazaure. Ina mai baka haƙuri dan matarka tun kafin karasuwa asibiti Allah ya amshi. Bai karasa saurara ba, kawai sai gani aka yayar da waya ya zube a wajen yana mai ambaton sunan Aisha da ƙarfi. Duk mutanen wajen suka yi wa kanshi suna salati. Ita kanta Lami bata san sanda ta tare kwandon hannunta ba, ta taho a guje tana faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji. Nan fa aka kira ma'aikata maza suka kinkime shi, aka ɗora a saman keken majinyata aka nufi ɓangaren duba marasa lafiya da shi. Mai riƙe da jaririya suka nufi ɗakin da Sauda ke kwance. Da Lami mace ta ɗauki wayan Mustapha ta riƙe tana hawaye. Sun yi mamakin ganin gadon babu kowa, hakan ya sa su zaton ko dai tana ban ɗaki, sai dai ƙofar ban ɗakin a buɗe. Sun ba mintuna 3 baya kafin nurse ɗin ta kutsa kai ciki. Salati ta soma bugawa wanda ya kaɗa hanta cikin Lami. Daman ga wayan Mustapha da ke hannunta sai faman ruri take yi. Nurse ta dube ta. Baiwa Allah, Kin tabbata mijinta ne kuwa? Shi na ga ya fito da jaririyar yanzu, ina kuma uwar ta yi? Lami ta soma kuka, gaba ɗaya ta rikice, tunda take bata taɓa cin karo da tashin hankali makamancin wannan ba. Wai daga haihuwa an rasa uwa, shi kuma mai gidan ya faɗi babu numfashi, anya ko babu wata a ƙasa. Da kyar ta samu damar magana. Wallahi ranki shi daɗe, mijinta ne, tare ma muka kawo ta asibitin nan, ya bani kuɗin mota akan na je na haɗu mata kayan abinci. Sai dai idan ya farfaɗo a tambaye shi ko me ke faruwa. Nas ta jinjina kai, shikenan, riƙe jaririyar ta mu bayan su. Ko da suka fito, Nas ta mai da magana da abokan aikinta. Su kansu sun cika da al'ajabi. Ƙarshe dai ta yi gaba, Lami na biye da ita rungume da jaririyar. Har suka isa, wayan Mustapha ba ta daina ruri ba. Kira ne daga wannan ya shigo ya yanke, sai wannan ya shigo. Isa suke da wuya suka tarar da likita na duba shi. Nas ta dubi Malam Salmanu mai goge-goge. Malam Salmanu, ya ake ciki kuwa, ya farfaɗo? Cike da jimami ya amsa, dogo suma ce, ana saka ran farfaɗowarsa ne. An sanar da 'yan uwansa kuwa? Ya ƙara shi na mai kai dubansa ga Lami da ke sharar ƙwalla. A'a, ni ba ni lambar kowa, kuma wai suna ta ƙara, ban san masu neman nasa ba. Ai ko ya zama dole a sanar musu. Ni na fi tunanin ma ko an faɗa masa wata mutuwan ne ko wani abu, dan yana cikin amsa wayan ne ya zube. Likita wanda ya fito daga ɗakin da Mustapha ke kwance ya ji bayanin nurse, ya miƙa wa Lami hannu. Ba nauyi mu gani. Babu musu ta miƙa mishi cikin rawar hannu. Ya karɓa yana dubawa, sunan Hajiya ya gani ƙarara a saman sikirin ɗin. Ya ɗaga. Mustapha, ina ka shiga, kana ina yanzu? Cewa take nan cikin muryar kuka. Likitan ya daure ya amsa. Ba shi ba ne, kina magana da Dr. Lawal. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Likita, kada ka ce min shi ma ya mutu. Yau na shiga uku. Ka faɗa min wani hali Mustapha ke ciki. Yanda take magana zai baka tabbacin cewa lalle a ruɗe take. Sai kuma lokacin likita ya gano sila shiga wannan halin na mutumin da ta kira Mustapha. Kenan mutuwa aka sanar mishi. Ki kwantar da hankalinki Hajiya, dogon suma yi. Amma muna saka ran farfaɗowarsa nan ba da jimawa ba insha Allah. Dan Allah, wani asibitin ne? Wannan karan ba Hajiya bace, muryar babban mutum ne. Nasarawa ne. To mun gode likita, ina iyalinsa? Ya rasa me zai ce dan ba shi da masaniya abin da ke wakana. Kawai da ya karɓi Mustapha ya bashi taimakon gaggawa. Fitowar da ya damun dan neman ba'asi ne, ya dubi Lami, ga sunan. Daga haka ya miƙa mata wayar. Ta dube shi ba tare da ta amsa ba. Ki riƙe mana. Hakan ya sa ta amsa da sauri. Da sallama ta amsa, Alhaji ya amsa daga ɗaya ɓangaren. Sauda ce? Ta gane muryar, hakan ya sa ta girgiza kai kamar yana ganin ta. Ba ita bace Alhaji, Lami ce. Lami, ina Sauda? Ta yi shiru. To me amfanin boye-boye? Cikin kuka ta kwashe dukkan abin da ya faru yanzu ta sanar mishi. Salati Alhaji ya shiga nanatawa kafin a ƙarshe ya katse kiran. Ta dube su, su ɗin ba ita suka zuba a idanu. Yanzu ya za a yi da wannan bebin, dakta? Tun haihuwarta bata ci komai ba, kukan yunwa take tun ɗazu. Cewar nurse cike da tausayawa jaririya. Ya zama dole a soma bata madara, tunda an yi sa'a bata ɗanɗani nonon uwar ba. Bari na rubuta mata sunan wanda za a siya sai ta siyo ko? Wannan shagon titi ba a rasawa. Dan Allah Malam Salmanu, ka zauna wajensa kafin ta dawo. To, ya amsa. Lami ta bi bayan likita zuwa ofishinsa. Nurse kuwa ta ɗan leƙa Mustapha wanda har lokacin bai motsa ba, sannan ta dubi Malam Salmanu. Allah ya sauke ya bashi lafiya. Amin. Ta ci gaba da kula da jaririyar da Lami ta damƙa mata kafin ta je ta dawo. Malam Salmanu ya shiga ya zauna a gefen Mustapha cike da jimami. Aisha na son sa fiye da yadda yake son ta, ya gama gane hakan. Shi ɗin mutum ne mai manta halacci. Ya ci amana ta ko'ina, wanda hakan babu riba da ta ƙara mishi banda tilin ɓacin rai. Please Musti, it's okay. Cewar Hamza wanda shi ma zuciyarsa ke neman karyewa. Lami ko toshe bakinta daidai gyalanta sakamakon kukan da ya taho mata na tausayin wannan bawan Allah. Dole ya tsakaita kukansa ya duba Hamza. Dole ne kuka Hamza. Aisha fa, Aisha ta ce ta rasu. Aisha mai so da ƙaunata. Hamza, ka manta Aisha? Hamza ya limshe idanu, kawai ya gangara gefen titi ya faka. Ya dubi Mustapha hawayensa na zuba. Ya ka tsaya? Kada a kai min ita ban ganta na yi mata addu'a ba, dan Allah mu je. Yayi magana ba a hayyaci ba. Ka yi alƙawarin ba za ka ƙara magana ba. Yana duban sa da idanunsa kamar na mai ciwon ido. Ya kiɗa kai kawai. Jin haka Hamza ya lalubo kasa ɗin karatun Alƙur'ani ya sanya kafin ya ci gaba da tuƙi cike da ƙwarewa. Mota ta yi shiru, haka har suka isa garin Katsina. Zuciyar Sauda ta kasa yin haske. Da fa suke a mota zuwa garin Kaduna, ta rasa takamaiman damuwarta. Ga kuma ciwon mara kaɗan kaɗan da ya addabe ta. Haka zalika ga uban yunwa. Wayar ta a kashe, hakan yasa ko kusa bata san abin da yake faruwa ba. Jikinta yayi mugun sanyi, ta kasa cire hoton yarta a zuciyarta. Ko da limshe idanu ta ita take hangowa, bata san halin da ɗiyarta take ciki a yanzu ba. Sai dai ta san yadda Mustapha ke son yarta tana ciki, ta san zai kula da ita. Yanzu burinta bai wuce na ganin ta rayu da Khalifa da ɗansa Ahmad ba. Gaba ɗaya kuɗaɗen da Mustapha ya damƙa mata suna hannun Khalifa. Da su ya ja jari ya faɗaɗa harkar kasuwancinsa. Cikinsu kuma ya gini, ta san yanzu idan sun yi aure ba su ba matsalar talauci. Sai da ta sanya abu a cikinta sannan ta samu nutsuwa, haka har suka iso garin Kaduna. Ko da suka isa, ta sai ta hau ta nufi Kawo inda nan ce asalin unguwarsu. Har ƙofar gidansu tasin ta kai ta, ta ƙura ƙofar gidan Sani fa idanu tana duba da mamaki. Ba canja fasalin da aka yi ne ɗaure mata kai ba, ko kusa ba hakan ba ne, kawai tana mamakin taron mutanen da ta gani a ƙofar gidan. Duk shadda kowannen su ya.